Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alhamdulillah.
Duka wanda bai ji sunansa ba, afwan, yana cikin sunan.
Ya Allah.
Masha Allah.
Na? Eh. Da ke 12 ta yi zamu a karan makala.
Yayi, masha Allah.
Na'am, za a ɗauka.
Alhamdulillah, duk wanda suke suna nesa ko suna kusa za su buɗe datar su sai su kama shafin mu na Nahjul Hamid, kalli shirin kai tsaye a duk inda yake a faɗin duniya a yanzu nan insha Allah ta'ala. Nahjul Hamid, za a yi sacin shafin Nahjul Hamid ko a yanzu ko kuma da safe. Yanzu dai kai tsaye za a ɗora shirin insha Allah ta'ala a shafin na Nahjul Hamid Saduba.
Masha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه، وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، وحسبنا الله ونعم الوكيل، والله المستعان على ما تصفون. ‘Yan uwa masoya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda muke tare da su a wannan waje, musamman manya-manyan malamai da shehunai da muƙaddamai da 'yan uwana almajirai, ina karanta mana sallaman musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan uwa, abin da ya tara mu a wannan guri shine aikata abin da Alƙur'ani ya ce ma'aikata. Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana ajanda ƙwaya biyu ta aiko annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan ajandodi ƙwaya biyu babu wanda taron maulidi bai haɗe su ba. Allah ta'ala ya ce: inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Allah ya ce: inna arsalnaka shahidan, ya Rasulullah alayka salatu wassalam, mun aiko ka ka zama mai shaida. Alƙali Iyad ya ce a cikin wannan akwai kususiya ta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, cewa da Allah ya yi masa mai shaida. To wannan kususiya ce, ba wani wanda Allah ya yi wa wannan darajar ba annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Yaya abin yake shine, ranar alkiyama Allah tabaraka wa ta'ala zai sa a zo da kowane annabi da ya aike shi ya kirawo bayi zuwa gare shi. Allah zai sa a zo da shi, a zo da al'ummarsa. Ran alkiyama Allah yana yin alƙalanci ne, baya yin shaida. Kowane annabi Allah zai ce masa: shin aiken da na tura ka isarwa da al'ummarka ka isar musu? Annabi zai ce: na isar ya Ubangiji. Al'ummar wannan annabi za su ce da Ubangiji: ya Ubangiji, bai zo mana ba, ma ja'ana min bashirin wala nazirin. Suna zaton duniya, suna zaton lahira ita ma duniya ce, ko kuma kotun Allah irin kotun duniya ce. Wa yahlifuna lahu kama yahlifuna lakum wa yahsabuna annahum ala shay. Za su rantse da ƙaryar ƙaryace su ce ai mutanen annabi Nuhu, su ce su ba san wani annabi Nuhu ba, san shi ba, bai taɓa zuwan musu ba, bai wani kira su zuwa ga Allah ba. To ran alƙiyama Allah yana alƙalanci ba shaida. Zai ce da annabi Nuhu: to sun ce baka zo musu ba, kana da shaida wanda za su tabbatar da cewa ka je? Sai annabi Nuhu ya ce: ya Ubangiji, ina da shaida. Allah ya ce: su waye shaida ka? Sai annabi Nuhu ya ce: al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kazalika ja'alnakum ummatan wasaɗan litakunu shuhada'a 'alan nas. Haka muka sanya ku al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam al'umma ne zababbu dan ku zamo masu shaida wa mutane. Allah zai ce mana: shin aiken da na tura annabi Nuhu ya isarwa da mutanensa ya isar? Sai mu ce: ya isar ya Ubangiji. Sai kafiran al'ummar annabi Nuhu su ce da mu: ta yaya aka yi kuka san ya isar bayan ba ku yi zamani da mu ba? Sai mu ce: ya Ubangiji, annabawanka masu gaskiya ne, masu amana ne, masu isar da aike. A ƙur'aninka ka gaya mana, ka ce kaza da kaza da kaza da kaza, ka ce ka tura wani gari kaza, ka tura wani gari kaza, ka tura wani gari kaza. Don haka annabi Nuhu mai gaskiya ne. Shaidar da za mu wa annabi Nuhu ita Allah zai karɓa. Kafiran da ba su yi imani da shi ba a tura su wuta, wanda suka yi imani su tafi aljanna.
Yadda aka yi wa Annabi Nuhu alaihi salam, haka za a yi wa kowane annabi duk da aka tura su aiki, haka za a yi, kuma mu za mu shaida. Sai an gama tas, sai a zo da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala haula'i shahida. Sai a zo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda Allah zai ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: ya Rasulullah, aiken da na tura ka isar wa al'umma ka, ka isar musu? Sai manzo Allah ya ce na isar ya Ubangiji. To mu akan mu za a ba da shaida, ba za mu yi mai shaida ba, tunda mu ne za a ba da shaida akan mu. Sannan annabawa ba su yi zamani da mu ba, za su yi mai shaida ba. Al'ummatan baya ba su yi zamani da mu ba, za su yi wa annabi shaida ba. Allah alƙalanci yake, baya shaida, wa zai wa annabi shaida? Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ce ka isar da aiken, manzo Allah ya ce na isar, sai Allah ya ce ka shaida, ce na shaida, shikenan kawai magana ta kare. Shine inna arsalnaka shahidan. Alƙali ya ce wannan kususiyar manzon Allah ce sallallahu shi kadai zai wa kansa shaida. Komai adalcin ka, ko za ka yi tofi Ka'aba ta fito a kotu, ba za ka yi wa kanka shaida ba, ruwan alƙali da wannan. Wannan baiwa ce Allah ya maka, Allah ya ƙara maka, amma dai nan ka kawo wa alƙali shaida. Amma matsayin manzon Allah a gurin Allah ya wuce a nema a yi masa shaida, sai dai yi wa kansa shaida. Ka isar, na isar, ka shaida, ne shaida, magana ta ƙare. Manzon Allah ya zo mana kawai, shikenan. Yan uwa, Allah sai ya ce inna arsalnaka shahidan wa mubashiran, mai bishara, mai faranta ran muminai da samun aljanna, wa nadhiran, mai gargadar kafirai wanda suka ƙi karɓar wato saƙo ko aike na manzo Allah ga shiga wuta. To kamar Allah zai faɗi menene ajandar aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce litu'minu billahi, la ta ta'lili. Dan me yasa na aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wayannan matsayi? Sai Allah ya ce dan ku ba da gaskiya da Allah wa rasulihi, ku ba da gaskiya da manzon Allah. Ajanda ta farko kenan. Saboda haka wannan taron namu tun jiya ake ta ambatan Allah, ake ambatan manzon Allah, sai ake hailala la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ajanda ta farko litu'minu billahi wa rasulihi. To sai kuma mecece ajanda ta biyu? Wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Allah ya ce ajanda ta biyu, bayan kun yi imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kun yi imani da Allah, kun ba da gaskiya, to gashi nan na aiko muku shi. Abinda za ku yi, ku yi ta girmama mun shi, ku yi ta kambama mun shi, ku yi ta jin nauyinsa, ku yi ta girmama shi, ku yi ta kambama shi. Nan taruwa muka yi mu girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan muna so mu san girman, inda za mu girmama, yaya za mu girmama, to sai mu shiga Alƙur'ani. Babu inda ake sanin manzon Allah sai Alƙur'ani. Duk inda ba Ƙur'ani ba, za ka san me zancen ne, ba manzon Allah za ka sani ba. Yanzu idan aka zo ana karanta diwani, ana yi, ana yi, aka samu mai fassara yana fassarawa, da Shehu ya ce fa amrun ta'ala an hudurin wa hadirin fa subhana man abdul ladaihi bashiru. Ya ce ma lamarin manzon Allah lamari ne da ya ɗaukaka ga barin ɗarsawar mai ɗarsawa. Ya ce kai, Allahn da ya bawa irin annabi ya cancanta a mai bauta. Idan Allah ya ce ya nuna bawansa annabi Muhammadu shi ya yi shi, to wannan kawai ya isa ai wa Allah bauta. To yanzu da na faɗi wannan, abinda zaka ce kawai, ka Shehu an yi nisa radiyallahu anhu, ka Shehu sun yi nisa, kaga Shehu zaka gani a diwani kenan. To idan kana so ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ka je Alqur'ani. Na farko dai yan uwa, Allah Tabaraka wa ta'ala shine mahaliccin kowa da komai, kowa bawansa ne, baya buƙatar kowa gurin komai, kowa yana buƙata abu a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah bai da buƙatar komai a gun kowa. Annabi Muhammadu bawansa ne sallallahu alaihi wasallam, shugaban bayinsa. Amma ba mu'amalar da Allah yake da annabi sallallahu alaihi wasallam, to sai ta tuna maka baitin da Shehu yake cewa radiyallahu anhu: Muhammadu lam ya'rifu ghairu ilahi yadiqu jami'ul kauni an hamli kauni. Annabi Muhammadu banda Allah ba wanda ya san shi. So da mu'amala ce ta fi ƙarfin hankalinmu yan uwa. Na farko dai, Yadda Allah yake lallaba annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce duk yadda kake tunani. Misali, annabi Yahaya alaihi salam da za a umarce shi ya aiki da attaura, abinda Allah ya ce: ya Yahaya khudhil kitaba bi quwwa. Ya annabi Yahaya, ga attaura nan, ka riƙe ta da kyau, ka riƙe da kyau, kada a yi sako-sako, a riƙe da kyau da ƙarfi. Wannan umarnin akwai wato kaurarawa a cikin wannan umarnin. Annabi Musa da annabi Harunu, me Allah ya ce musu? Ya ce: wala taniya fi zikiri, kada ku yi sako-sako cikin ambatona, ku yi da kyau, ku yi da gaske wajen ambatona. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya tashi sallar dare, idan kafarsa ta riƙe sai ya ɗage ta saboda ya yi da kyau, sai ya ɗage ƙafar. To shi sai muka ji ba a ce masa irin yadda aka ce wa annabi Yahaya ba, ba a ce masa irin yadda aka yi annabi. Sai Allah ya ce: ɗaha ma anzalna alaikal qur'ana litashqa. Malamai suka ce ɗaha ai ɗa'aha, sauke ƙafarka ya rasulullah, ba mu saukan ma alqur'ani dan ka wahala ba, ba ma so ka wahala ya rasulullah, ai ba sai ka takura ba, ba sai ka matsa ba. Kun ji ba annabi Musa an ce kada ku yi sako-sako cikin annabi ya an ce riƙe da kyau, amma manzo Allah ka ce a mu ba mu saukan ma ka wahala ba ya rasul, ba ma so ka wahala. A da'awa, kira da manzo Allah yake na a shiga musulunci, zai koma yana ganin kamar takaitawarsa ce ta sa ba a shiga musulunci ba, wani bai karɓi musulunci ba, wani bai karɓi. Sai manzo Allah ya dawo ya ta ganin cewa ko baya yi yadda ya kamata ne. Sai Allah ya ce da manzo Allah: ya rasulullah, fa zakkir fa ma anta bi malu, ci gaba da wa'azi, ba mu taba zargin ka ba, kai ba abin zargi ba ne, daidai kake yi, ba abin zargi ba ne yadda kake. In ka inda mun so, inna sha nuzila alaihim ayatan fa zallata anaquhum la khadiina, in mun so su imani wata aya ƙwaya ɗaya kawai za mu saukar, kowa sai ya bi mu. Ya rasulullah, kai ba abin zargi ba ne. Yan uwa, idan wasu makiya suka gaya wa manzo Allah wani abu na ba daɗi, Allah idan zai kore abin sai ya yi amfani da wasu lafuza na girmamawa da tausasawa da rantsuwa, sannan Allah ya ce abin nan ga yadda yake. Akwai magana da kafirai in sun gaya annabi sallallahu alaihi wasallam tana daga cikin maganganu masu nauyi, shine wa yaqulu allazina kafaru lasta mursala. Kafirai su ce da annabi sallallahu alaihi wasallam ai ba manzo ba ne kai. Wannan magana tana daga cikin maganganu masu nauyi da suke so saran annabi sallallahu alaihi wasallam. Da suka faɗa masa wannan, da Allah zai musu martani, ku ji abin da Allah ya ce, sai ya ce: yasiyin wal qur'anil hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Allah ya ce yasiyin, alƙali ya ce ya'un ɗin nan da sinun ɗin nan ma'anansu ya sayyidu, ya mai gida. Allah ne ya ce da annabi ya mai gida, ya sayyidu shine ma'anar yasiyin, ya mai gida. In ji Allah ya gaya wa annabi, mai gidan wa? Mai gidan halittu gaba ɗaya, sallallahu alaihi wasallam. Yasiyin ce wal qur'anil hakim. Allah ya ce na rantse da alqur'ani wanda yake cike da hikima. Innaka, wannan nunu taukidi ce, haƙiƙa kai ya rasulullah, la wallahi minal mursalina, kana cikin manzanni. Akwai wata mata da muke ce mata Ummu Qabihin, mu yan maulidi, su da suka suna ce mata Ummu Jamilin ne, mu kuma muna ce mata Ummu Qabihin, mata Abu Lahab. Lokacin da wahayi ya yanke, sai take cewa ai Allah ya ƙi annabi kuma ya bashi. Ita duk sharrinta ya ɗauke kan kowa, Allah za ta yi wa sharri, ta yi wa Allah ƙage, duk ya wuce kan halitta, ita Allah ta yi wa ƙage, ta yi wa sharri. Da haka da ta faɗi wannan magana, da Allah zai ƙaryata ta ya ce sharri ta masa, ƙage ta masa, sai da Allah ya fare wa annabi rantsa-rantse. Yanzu idan ba wanda ya isa a gunka ba, yanzu wanda yake ƙasanka, bawanka, har sai ka zo don ka gamsar da shi zance da sai ka nemi rantsa-rantse. Amma dan Allah ya gwada mana girman annabi a gunsa, sai da Allah ya yi rantsa-rantse sannan ya ce wannan matar sharri ta mun ya rasu, ƙarya take yi. Wadduha wallaili idza saja ma wadda aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairul laka min al ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda.
Allah ya ce wa na rantse da hantsi, na rantse da dare idan duhunsa ya rufe duniya. Ma wadda aka rabbuka wa maƙala. Ya Rasulullah, matan nan sharri ta mun, kage ta mun, munafuka, ban bakka ba, ban ƙi ba, muna tare. Kuma abin da na tanadan maka a lahira wallahi ya fi na duniya. Kuma wallahi zan ta baka, zan ta baka, zan ta baka har sai ka yarda. Kai kake neman Allah yadda da kai, shi kuma Allah yana zai wa annabi sai ya yarda da shi. Da haka ‘yan uwa, idan muka bi wa'annan sai ka gane to lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka yake, eh haka yake, yafi gaban haka ba. Daidai da fadanci a fadar manzon Allah, Allah bai bar wani yayi ba. Me fadanci? Ba gyara kintsi ba. An zauna a fadar sarki, ka yi zama ba daidai ba, ka tankwashe kafa, ba fada ya ce gyara kintsi. Ba a wannan zaman a fada, a gyara maka. Wani abu kai da ba a yi a fada, ba fada ne ko sarki ne yake magana? Sarki zai ce da an yi ba daidai ba a fada ya magana ya ce a gyara zama? Baya yi. Akwai masu gyara kintsi. To fadar manzon Allah ba fadawa aka kawo ba, a'a, Allah da zatinsa shine yake yin wannan fadanci. Duk gyara kintsi a fada annabi Allah ne yake yi. Duk abin da aka yi ba daidai ba dai ka ji gyara kintsi inji Allah. Kawai an turo mala'ika Jibrilu, ga yadda za a yi, a bar kaza, a yi kaza, a daina kaza, a bar kaza. Daidai da kiran sunan manzon Allah sai ba fada ne suke koya yadda za a yi. Mun taba muna secondary school, mun taba za a yi mana sauka ta Qur'ani. Jawabin da principal zai gabatar a gaban saukar da daddare ana igoba irin haka, sai da aka turo daga fadar mai martaba sarki marigayi, sai da aka turo principal ya karanta jawabin ajiyaya. Duk inda aka yi sai a gyara, a ce to ai daga an yi lafuza guda kaza, to sai ka ce Allah ya taimaki sarki, Allah ya kara sarki lafiya, sannan ka ci gaba da jawabi. Sai ka ce Allah ya taimaki sarki, Allah ya kara sarki, sannan ka ci gaba da jawabi. Aka zauna sai da aka gyara mai jawabin nan gaba ɗaya, aka ce ga yadda ake. To wannan abin a fadar manzon Allah, Allah ne ke yi. Daidai da kiran sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da Allah ya ce ga yadda za a yi. La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'da. Allah ya ce kada ku sake ku sanya kiran manzon Allah tsakaninku irin yadda shashi zai dinga kiran shashi, kada a dinga yi. A'a, ku yi koyi da ni, ni ma ba na kiransa yadda na ga dama, ba na cewa ya Muhammadu, ko a Qur'ani ba inda Allah ya taba cewa ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai dai ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhar rasulu, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddathiru. Da girmamawa da azzamawa Allah yake kiran annabi sallallahu alaihi a matsayin Allah na mai gidan annabi, annabi bawan Allah, amma yake mai haka. To kai kuma da yake annabi shugaban ka mai gidanmu, kai kuma ya kamata ka yi? Don haka Allah tabaraka wa ta'ala bai bar fadanci wani yayi ba, shi yake yi. Daidai da a zamantakewar sahabbai tsakaninsu, in aka yi wani abu to Allah ne zai magana. Kuma in kaiwa annabi, Allah sai ya ce shi kaiwa. Yanzu wabdu Bani Tamimin da suka zo suka karɓi musulunci, za su koma, za a naɗa musu shugaba. Sayyidina Abubakar sai ya ce da manzo Allah sai ya Rasulullah, a naɗa a Qara'u dan Habisi, shi ya fi cancanta. Sai Sayyidina Umar ya ce a'a, ba shi ya fi cancanta ba, Qa'u dan Ma'abadin shi ya fi cancanta, shi ya kamata a naɗa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai magana ba. Sai na Umar, Abubakar ya ce da sai na Umar, a'a, kana so dai ka saba min ne, ya na ce ga wanda za a naɗa, kai kuma ka ce ba shi ba. Sai ce a'a, ba saba ma zan yi ba, shi Ƙaƙa'u dan Ma'abadin din yafi a Qara'u cancanta. Hattar tafa'at aswatu ma, sai muryar su ta daga. Manyan sahabbai, yanzu nan Maulana Dr. Lawi ya gama gaya mana falalar wayannan sahabban da sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Amma wanda suka yi wannan a fadar manzon Allah, sai ku ji abin da Allah ya ce. Sai Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Ya ku mu'mine, kada ku sake shiga gaban Allah da annabi. Annabi yana guri bai ce ga yadda za a yi ba, ku ce ga wattaqullah, ku faji tsoron Allah. Wannan fa sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar ake gaya. A gaba Allah ya ce allazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kada ku dinga daga muryar ku sama da muryar manzon Allah. Wala tajharu lahu bil qawli, kada ku bayyana, ku dinga bayyana faɗi ga annabi ka jahari ba'dikum li ba'din, kamar yadda shashi yake bayyana ga shashi. Me zai faru? Allah ya ce an tahabada amalukum, zan rushe aikin ku ne, wa antum la tashkuruna, alhalin ba ku sani ba. Daga murya gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce zai rusa aikin manyan sahabban da babu kamar su a cikin sahabbai, sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Daga murya a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda suka zo suka daga muryar, har yau muna karanta ayar, Allah ya ce ba su da hankali. Wanda suka zo aka ce musu manzo Allah yana cikin gida, suka zagaya baya suka dinga kwalla mai kira cewa ya fito. Me Allah ya ce? Innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la yaqiluna.
Wanda suka zo suka dinga kiran ka ya Rasulullah ta bayan katanga ɗin nan, mafi yawan su ba su da hankali, inda Allah ya ce walau annahum sabaru hatta takhruja ilayhim lakana khairan lahum. Da sun yi haƙuri ka fito da kanka da yafi musu. Ku ji fa yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake rarabka akan manzon Allah, ake wa sahabbai, Allah ya kara musu yadda, fadanci. A ƙarshe ƴan uwa, wani abu da zai ba mu mamaki, da abin da manzon Allah baya so sallallahu alaihi wasallam, ko manzon Allah zai takura, ko da manzon Allah ya zaɓi ya takura ya bar abin, to Allah in ya ga annabi yana so zai ce a'a. Idan manzon Allah ya bar abin ne saboda maslahar wani, to Allah zai ce ni kuma maslahar ka nake gani ya Rasulullah, maslahar ka a guna tana gaban ta kowa, da haka tunda kana so kawai kowa ya haƙura. Misali, ya ce ya daina shan zuma saboda ɗaya cikin ummahatul mu'minin suna bashi zuma. Aka ce ɗaya daga cikin ummahatul mu'minin, biyu daga ciki, sai da Hafsa da sai da Aisha, suka ce kamar sun ji wani abu kamar magafir. Manzo Allah ya ce ya bari. Ko kuma Sayyida Mariyatul Qibtiyya alaiha salam, da manzo Allah ya zauna da ita suna tattauna a ɗakin Sayyida Hafsa, Sayyida Hafsa bata nan, da ta dawo ta zo ta tadda su, kishi ya kama ta. Da manzo Allah ya garanta ya ɓaci, sai manzo Allah ya ce mata, ya ce idan zaki zai faranta miki wannan fushin ya sauka, idan na ce na hana wa kaina mu'amala da Mariyatul Qibtiyya, idan na faɗa haka in dai fushinki zai tafi zan yi. Ta ce eh, in dai kai zai tafi. Manzo Allah ya ce to shikenan, Mariya na ba ni ba ita, na janye mu'amala da take tsakaninmu da ita. To shikenan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana son mu'amalarsa da na Mariya, amma maslahar Sayyida Hafsa ta sa ya haƙura ya bari. Allah shi kuma sai ya duba maslahar manzo Allah. Ya Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi maradata azwajik. Ya Rasulullah, ya abin da ban hana maka ba kuma ka hana kawai dan dai matarka ta ji daɗi, abin da kana so in bari dan jin daɗin wata jin daɗin, a ban yadda ban ji Allah ba za a yi ba, a janye. Sahabbai Allah ya ƙara musu yadda suna cin abinci a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda shauƙin Annabi. Yau kai kaga laifin sahabbai, yau ko mu ne ma ba yi ba, saboda shauƙin ganin Annabi kan abinci da sai su shige gidan Annabi su cika. Yau me yafi wannan daɗi? Sai su shige su cika. In an ce ya sai su ce ai jiran dahuwar abinci suka shigo yi. To in aka yi abinci aka dafa aka zubo aka ci, sahabbai kuma maimakon a fita sai kuma a zauna, sai a ci gaba da tattauna, ba dai a so a rabu da Annabi. To wannan ɗabi'a guda biyu Annabi baya so. Bai so su shigo kafin abincin ya dahu, bai so kuma in sun ci abincin su zauna su ci gaba da hira. Amma ko a fuska bai taba nuna musu ba, saboda kyawun ɗabi'a irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko a fuska bai taba nuna musu ba. To da Allah ya ga fa Annabi bai san abin nan da ake, to bari ka ji fadanci da gyara kimtsi. Da aka gyara kimtsi sai Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan nabi illa an yu'zana lakum ila ta'amin ghayra nazirina inahu walakin idza du'itum fadkhulu fa idza da'imtum fantashiru wala musta'anisina li hadith inna dhalikum kana yu'dhi an-nabiyya fayastahi minkum wallahu la yastahi min al-haqq. Allah ya ce ya ku mu'minai, nan da masu shiga cin abinci ake, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku mu'minai, la tadkhulu buyutan nabi, daga yau ga doka, kada ku sake shiga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam illa an yu'zana lakum ila ta'amin, sai in an muku izini zuwa cin abinci. Gaira naziri na inahu, ina zama da kuke jiran dahuwar abinci, eh to Allah ya ce na hana, kada ku sake shiga gidan manzo Allah da sunan wai an zauna ana jiran abinci ya dahu, na soke inji Allah. Me ya kamata a yi? Allah ya ce walakin idza du'itum fadkhulu. Ya za a yi yanzu? Ku dinga zama a waje, in an kira ku fadkhulu, ku shigo. To sai me kuma? Allah ya ce to fa idza da'imtum fantashiru, da in kuma kun shigo din aka zubo abincin kuka ci, to kuna ci ku watse. Kamar sun ce to me ya faru kuma? Da muna yin wannan, muna zuwa kan abinci ya dahu mu zauna mu jira ya dahu, kuma sannan mu ci, kuma mun ci a zauna a yi ta hira lafiya, wani abin ne ya faru? Kamar sun ce haka lisanin halin sai Allah ya ce inna zalikum kana yu'dhin nabiyya, yin ku haka Annabi baya so, kuna takura Annabi, shine kawai shine dalilin, ni kuma ba zan bari a takura Annabi ba.
Inna zalikum kana yu'dhin nabiyya. To sai suka kamar sun ce, to ai mu ko a fuska bai taba nuna mana ba, ba mu taba gani, bai mana magana ba, kuma ko a fuska ba gani ba. Sai Allah ya ce fa yastahi minkum, ai kunya ku yake ji ne, shi yasa bai gaya muku ba. Shi ko Allah ba, wallahu la yastahi, Allah baya shayin faɗar gaskiya. Da haka daga yanzu na kafa doka da an ci a watsi. Kai wannan annabin da Allah yake koya yadda za a yi mu'amala da shi, bawansa ne fa. Shi yasa ka ji shehu ya ce kai huwal abdu haqqan wal anamu abiduhu. Bawan Allah annabi ne, mu kuma duk bayin annabi ne. Ka yadda haka ne ko baka yadda ba haka ne. Assalamu alaikum warahmatullah. Allahumma amin.
To, a'a, haka.
Malam Musa ba Eh, ai da malamai.
Tukunyar. Abinci mai daɗi ba a son ya ƙare da wuri.